Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisa? Kashi na 8. A can Indiya kuwa Nisha ce a zaune a ɗakinta ita kaɗai ta yi shiru, banda tunanin yadda za ta samo Amaya a garin duniya babu abin da take. Motsi ta ji ta daga kanta inda ta ga macijin da ke tunkaro inda take. Baƙi ne mai kala a jiki. Anti Nirmala, me ya kawo ki nan? Nisha ta tambaya tare da ɗauke kanta daga gun macijin wanda ya rikide lokaci guda ya koma mace. Nirmala a cikin kwalliyarta sosai ta yi kyau. Nisha ta kira sunanta, hakan ya sa Nisha ta kalli inda Nirmala take zaune. Na fi kowa sanin baki da buri da na ki ga ‘yar uwarki ki ɗau fansa, ko ba haka ba ne? Ɗaga mata hannu Nisha ta yi lokacin da ta tashi daga zaunen da take. Da wata ce a cikin wannan masarautar ta kira ni da alaƙanta ni da waccan mara imanin yarinyar, da yau sai na raba ta da ranta. Amma kasancewar ke ce Anti Nirmala, ina fata za ki dinga tunawa nan gaba. Nisha ta ƙarasa faɗa lokacin da ta juya ma Nirmala baya cike da ɓacin rai. Wani irin kallon tsana Nirmala ta bi bayanta da shi. Banda ina neman Nagamani ɗin nan da tuni na kashe ki, ke ma kamar yadda na so kashe uwarki da kaina. Amma zan ci gaba da haƙuri har na samu ke da ‘yar uwarki na aika ku gunta tukunna. Ta yi maganar a cikin ranta tare da murmushi. Ta ce, ‘yata Nisha, kar ki damu kanki, in dai Amaya ce za ta bayyana nan da shekaru 18. Akwai daren da a duk shekara wannan dutsen ke haske, na tabbatar inda ya haska to ba makawa bokayenmu za su samo mana duk inda take a faɗin duniyar nan. Ba ni da har wannan shekarun ba zan iya jira ba gaskiya, Nisha ta faɗa da ƙarfi cikin fushi, tana shirin sake magana ne suka ji motsi. Ki adana fushinki, zai yi amfani nan gaba, Nirmala ta faɗa lokacin da ta ɓace. Wani baƙin maciji ne ya shigo ta windo ɗin ɗakin nata, ta ce, "Oh Samir, me yasa sai siffar nan za ka dinga shigowa bayan za ka iya shigowa ta ƙofa ko da yaushe?" Ta tambaya tana kallon shi. Lokacin da ya rikide zuwa ɗaɗɗan matashi saurayi ne kyakkyawan gaske, son kowa ƙin wanda ya rasa, yake faman mata murmushi. Me zai sa sai na shigo ta wannan siffar bayan ga asalin siffar mu? Ya faɗa cike da zolaya. Cinno baki ta cike da jin haushinsa ta juya. Yadda ta yi sosai ya tuna masa da masoyiyarsa Amaya wacce yake bala'in so, abin da ya jima yana fata kamar ranar da za ta soma sauya siffa zuwa bil'adama don su kasance tare, ita ma kuma ta kasance tana son shi sosai. Sai dai sanda burinsu zai cika ya jima yana muradi aka kawo labarin mutuwar iyayenta, wanda aka tabbatar masa da ita ce ta aikata ta gudu. Sai dai yana mamakin yadda za a ce ta iya kashe su, sam ya kasa yarda da labaran. Lafiya? Nisha ta tambaya tana kallon shi cike da tausayinsa. Ta jima da sanin irin shakuwa da ƙaunar da yake yi wa Amaya, shi ya sa ma ya bar komai ya biyo ta cikin bil'adama don neman ta. Sun bar masarautarsu da duk jin daɗinsu sun dawo cikin mutane ko za su samu wani masaniya. Sun baza jama'arsu a faɗin wajaje, amma har yanzu ba wanda ya zo da labarin Amaya. Amaya ba ta cancanci damuwarka da wani kulawarka ba, babu abin da ya dace da ita sai kisa. Ta ƙarasa cikin ɗaga murya, lokaci guda ta fice a ɗakin ta bar shi a tsaye kamar wanda aka dasa a wajen.
Burinsa a kullum ya riga ganinta ko don ya samu damar kuɓutar da ita daga shirin kashe ta da ake a masarautarsu da jinsinsu gabaki ɗaya. Wannan shi ne asalin dalilinsa na shigowa cikin rayuwar bil'adama tun farko, duk da ba so yake ba, amma hakan nan zai ci gaba da neman ta ko zai same ta. Hatta bokayen nasu na ko'ina wanda suke iya mu'amala da su neman ta suke, sun haɗa har da jinsin da ba nasu ba da yawa don nemo Amaya duk inda take. Sai dai Anika ta san za a yi haka, shi ya sa ta gwammace a kuma haihuwar Amaya, ta haka ne ba za a wani gane inda take da wuri ba, kan a gane tana ganin ta gina kanta yadda ya kamata. To a cikin wannan labari fa an bar baya da ƙura. Shin sai a shekarun da dutsen Nagamani haska za su gano inda Amaya take ko nan kusa za su gano ta? Amaya kwana 4 da haihuwa ta kashe mai renonta, shin ya wannan abu zai ƙare? Amaya mutuniyar kirki ce ko akasin haka? Sai mun ji daga gare ku. Kwance Danija take ta kasa bacci, ita ma ta kasa bacci, can nesa jaririyarta ce da ke bacci. Amma a haka bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Garin ya yi shiru sosai kasancewar dare ya raba. Zufa ne ke faman tsafsafo mata sai ɗan tattakurewa da take, wanda hakan ke nuna alamun tana cikin wani irin yanayi a duk inda take. Rungume take da jaririyar cikin baƙin duhun dajin da ba ka iya ganin komai sai kukan tsuntsaye, sai wasu irin abubuwa da ke yawo yanda kansu kawai kake gani mai kama da ƙwarangwal. Danijo sai juye-juye take a gun a tsorace, sai muryoyinsu da take ji har tsakar kanta. Me ya kawo ta nan a wannan daren? Lurki kenan. Ka manta halin bil'adama? Ai kana ganin ta kasan muguwa ce. Hala wani abin take so gun irin jinsinmu ya ba ta amsa. Wa ya san mata? Mu je mu tsorata ta mu wahalar da ita. Ta faɗa cikin da ta nufo inda Danija ke juye-juye tana nazarin inda take. Gaba ɗaya tunaninta ya kulle. Ganin tayo kanta gadan-gadan ya sa sauran masu ka tunkaro ta. Tsugunawa Danija ta yi a tsorace, idanunta rufe kirif jiran jin faruwar wani abu take, amma sai ta ji tsit ba alamun su gun gaba ɗaya, gun ya yi shiru. A hankali ta soma buɗe idanunta dilin ba ta ganin komai ba kamar da da haske ke wadatuwa na fatalwayen ke haska gun ba. Wani irin ƙara ta soma ji kamar abu na ja yana tunkaro ta ko da bata gani ba. Ta soma duba-duba still bata ga komai ba sai duhu. Gaba ɗaya Danijo ta manta ana addu'a sam, gashi ƙarar sai daɗa tunkaro ta take yi. Motsi ta ji jaririyar hannunta ta soma, hakan ya sa take ƙara jijjiga ta jin motsin ya yi yawa. Kallon jaririyar ta yi duk da ba ta iya ganin fuskarta. Ta kai hannunta ɗaya za ta taɓa fuskar yarinyar. Idanun jaririyar hannunta ne ya buɗe, wanda hakan ya sanadiyar bayyanar wani irin haske. Idanunta su ba fari ba haka su ba baƙi ba, ga su wasu iri masu wuyar fassara kamar na maciji. Wayyo Danijo ta yi wani irin ƙara lokacin da ta jefar da jaririyar. Hasken ya haska mata wasu irin macizai. Yarinyar ce ta rikide zuwa wani farin maciji lokaci guda take ƙoƙarin fita daga cikin zanin da Danijo ta sata da kayan jikinta. Ƙarar wani irin tsuntsaye ne suka gauraye ilahirin wajen suka kewaye, lokaci guda macizan suka juya suna ƙoƙarin gudu. Danijo ta san abin sai tsintar kanta ta yi a bukkar boka a nan take, cike da tashin hankali take bangon da kallo duk ta gama galabaita a gigice. Dariyarsa ce ta karaɗe ilahirin wajen lokaci guda inda ya bayyana a sama yana zaune wanda ba ta ganin abin da yake zaune a kai. Boka ka taimake ni, ya aka yi na zo nan wajen?
Tambayoyi ta ci gaba da jera masa yana ƙara sheƙewa da wata iriyar gigitacciyar dariya. Sai da ya yi mai isarsa kafin ya fara yo ƙasa a hankali har ya yi ma kansa mazauni a ƙasa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, ya ɗago kansa ya kalle ta. Hakan ba ƙaramin ƙara tsorata ta yi ba, cikinta tuni ya gama juyawa don tsoro. Ba abin mamaki ba ne in ta yi fitsari ko kashi a wando saboda damuwar da take ciki a yanzu. Kwanakinki suna gab da ƙarewa a doron ƙasa, ya faɗa da ƙarfi. A firgice Danija ta ɗago manyan idanunta tana kallon shi. Abin da kika haifa ba mutum ba ce sam, ba jinsin ku ba ce, wanda hakan ya faru ne sanadiyyar rashin bin dokokin da na baki. Cike da mamaki Danijo take bin boka da idanu. Bana jin akwai abin da ka bani wanda ban aikata ba, kuma bana jin akwai abin da ka bani wanda ban aikata ba boka. Kuma kana nan ka ga wahalar da na sha a wannan bukkar na tsawon lokaci saboda wannan cikin har kaina na. Shiru, rufe mana baki, ba a ja da zance na in dai ba so kike ki ga ɓacin raina ba, ya faɗa cikin dakiya wanda hakan ya sa ta shiga taitayinta cikin gaggawa. Dab da haihuwarki da kika zo na baki jan ƙyalle ko ban baki ba, ya tambaya tare da ɗauke kansa. Sai a lokacin ta tuna tabbas ta zo ta shaida masa batun haihuwarta, ya ba ta jan ƙyalle ya ce tana haihuwa a sa jaririyar a ciki. Ko a dinga tabbatarwa ko da yaushe yana jikinta. Tabbas laifinta ne amma ya za ta yi a asibiti ta nuna wannan ko iyayenta da ta dawo suna gani? Ba za ta iya ba, ba za ta nuna wannan ba. Na san kin tuna komai, rashin aikata abubuwan nan sun ɓata min aiki ni kaina. Ban so a ce ta kasance ta san wasu abu nata da za ta iya yi ba. Yau ke ya kamata ki mutu sai wata ta ɗau wajenki, idan ba ki yi a hankali ba ke ce ta gaba. Don haka zan baki wani abu saura shi ma kar ki sa mata. Cike da tsoro take kallon sa tana ajiyar zuciya, tabbas za ta iya komai amma ba ta so ta rasa ranta a wannan lokacin sam. Ungo ya miƙa mata wata igiya mai kama da laya, bin sa ta da idanu tana jiran amsoshinsa. Ki tabbatar kin ƙulla mata a ƙugunta ko da yaushe ya kasance tare da ita, sannan duk sanda ta shekara 5 ki kawo ta don a dinga sauyawa ana mata wasu abubuwan. Don haka za ki ga ba ta ƙara nuna wani yanayi ko kashe wani ba, ya faɗa yana kallonta. To amma in ba mutum ba ce mene ne? Ta tambaya cikin ƙosawa da son jin amsarsa. Murmushi ya mata mai sauti, lokacin sanin naki yana nan tafe, kar ki damu, ko shi ne ƙarshen ranar ganinki a duniya kuma, ya ƙarasa yana dariya. Gabanta ne wani irin faɗuwa, ƙarshen ganin rana na kuma? Kukan jaririyar ne ya katse su, kin ji tana buƙatar madara, kina ba ta sosai, barin na shanu ya zama na shi ne abincinta, ko ciwo take kika ba ta shi kenan. Sunanta dole ya zama Amaya, wannan shi ne asalin huɗubar, amma saboda sanin ma'anarsa a fillance kina iya kiranta da wani sunan ba shi ba. Sosai ta ji daɗi da ya ce Amaya sai da gabanta ya mugun faɗuwa, ta ji daɗi da ba a riga an mata huɗuba ba, duk sanda aka zo yi wani abin sai ya hana. Ya ce tashi ki je. Ya faɗa da ƙarfi, wani irin duhu ne ya ziyarce ta a lokaci guda, ta buɗe gajiyayyun idanunta. Riƙe take da hannun ƙanwarta tana ta faman jijjiga amma ina sai ƙara tuntsirewa take da kuka. Gabanta ne yake faɗi tare da tsoron kar ta kashe mata ‘yar uwa, ita kanta yanzu tsoron yarinyar take ji. Ki ba ta nono ba za ta miki komai ba, muryar boka ta ji sai da ta tsorata tare da ganin abin da ya bata a mafarki. Kawo ta, Danija ta faɗa tana gyarawa sosai hannunta ke rawa lokacin da ta karɓe ta. A tsorace ta buɗe nonon ta sa mata tana tunanin kar ta cije ta. Ƙanwarta Asma'u ce ta tambaye ta lafiya, me kika gani? Ta ce ba komai, ki kwanta ki koma.
Da saura kafin asuba. Nan ƙanwarta ta koma ta kwanta, abinda sai da Danijo ta tabbatar ba ta ganinta. Sannan ta samu ta buɗe ƙugun jaririyar ta naɗa mata wannan abin. Ajiyar zuciya ta sauke nan nauya a lokacin ganin ta cimma abin da boka ya saka ta. Washe gari da safe wa Danija ce ta ma jaririyar wanka, ta yi mamakin ganin wannan ƙullin a ƙugun yarinyar. Amma Danijo ta ce tsari ne malam mijinta ya bayar a sa mata. Danijo ta riga ta yi wa yarinya huɗuba da sassafe, inda daga baya malam a gun makokin aka buƙaci kawai a sa ma yarinyar suna, tunda dai ba za a yi taro ba sai bayan 7 saboda rasuwa, ƙila ma sai sun gama wanka za su koma a can sai a yi taron. Danijo sam bata so hakan ba, amma babu yadda za ta yi. Yarinya ta ci sunan kakarta Innar Danijo da ta rasu, Amina, inda 'yan gidan ke kiranta da Wudi kamar yadda innarsu ke kiranta. Saboda kyanta takan ce kyan ya yi yawa kamar ba mutum ba. Haka rayuwar su Danijo ta ci gaba da wakana tunda aka saka abin nan kuwa shiru kake ji, sai yarinyar akwai shan nono. Ƙarshe sai ake haɗa mata da madarar shanu. Har ta kai shekara 3 ba ta yarda da abinci sai madarar shanu, duk da an yaye ta sun yi sun yi amma ina, abu ya faskara. Rayuwar Danijo rayuwa ce mai daɗi suka shimfiɗa ita da mijinta da 'yarta, sai dai yanzu ba su shiri da Mairo don Danijo sam ba ta da daɗi. Ba dama 'yan uwanta su taɓa mata 'ya sai faɗa da rikici, haka ta dawo take rayuwarta. Bayan wasu shekaru. Dada Dada wata kyakkyawar budurwa ce wacce bata wuce shekara 15 ba take wannan kiran lokacin da ta shiga cikin gida da gudu. Karo ta ci da wani saurayi ya yi saurin ja da baya. Ya ce, "Wudi, ke ba ki da ido ne?" Ya tambaya yana karkaɗe jikinsa. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tare da taɓa baki ba tare da ta ce komai ba. Ganin ba za ta mai magana ba ya sa ya girgiza kansa. Ya ce, "Allah ya baki sauƙi ke kam." Wucewa ya yi ta gefenta kamar zai bangaje ta, ta yi saurin janyewa gefe tana binsa da kallo har ya fita. Ta ɗaga hannayenta ta bi shi da dakuwa tare da binsa da gwalo. Hakan ya yi daidai da lokacin da ya juyo suka haɗa ido. Zai yi magana amma kan ya ce komai har ta zira cikin gidan da gudu. Girgiza kansa ya yi tare da murmushi mai sauti ya ɗan shafi kansa. Maude kenan abokin Ahidjo, Ahidjo yayan Wudi, ɗan Hajjo sai ɗan gidan Hajjo, sai dai Maude cousin ɗin Wudi ne, wato Amaya, saboda mahaifinsa ya kasancewa a wajen Danijo. Maude yana bala'in son Wudi, sai dai sam ɗabi'unta da rigimarta ya sa ba su shiri, yake nuna mata bai son raini, baya wasa da ita sam. Maude ka ganta kenan. Ahidjo da ya dafa kafaɗarsa ya faɗa yana kallon ƙofar shiga gidansu da Maude ke kallo. A tsorace Mauɗo ya zame daga dafan da Mauɗo ya mishi. Ya ce ni ne, Ahidjo ya faɗa yana mishi dariya. Ta ina ka fito malam? Mauɗo ya faɗa yana kallon Ahidjo, wanda ke riƙe da cikinsa yana ta dariya. Matsalata da 'yan birni kenan wallahi, kun cika son matan tsiya. Ahidjo ya faɗa yana kallon Mauɗo wanda ya kai mishi naushin wasa. Wa ya faɗa maka son ta nake? Ƙanwata ce fa. Murmushi Ahidjo ya yi tare da girgiza kai ya sa sandarsa a kafaɗarsa ya ce, "Ni fa ba yaro ba ne, kar ka manta, kuma ina zuwa birni fa." Ahidjo ya ba shi amsa ya ce, "Anya, anya me?"
Ajiyar zuciya Mauɗo ya sauke ya ce Wuɗi ba ta ji kuma ba ta da kunya ka sani zai yiwu kuwa? Me zai hana in dai kana son ta kawai ka faɗa mana. Aije ba shi amsa yana kallon ɗan uwan nasa kuma abokinsa. Ya ce to shi kenan zan yi tunani a kai. Ya faɗa cike da damuwa wanda bai wuce tuna mahaifiyarsa yadda ba su shiri da Danejo ba sam ta ya za ta amince da abin da yake so. Haka suka wuce don in dai Mauɗo ya zo sai ya bi su kiwo yana masifar son kiwo shi yasa kusan weekend ɗaiɗai ne baya zuwa riga. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam mu kwana lafiya.